أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammacin yau 22 ga watan Ramadan, hijira 1439. Muna cikin Suratul Ahqaf, muna cikin Suratul Haqqa. Mun tsaya akan aya ta 12 a cikin wannan Suratul Haqqa. A yau za mu tashi akan aya ta 13. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية، والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, fa'iza nufikha fi sur, to idan aka yi busa a cikin ƙaho, nafkhatun, wato busawa, wahidatun, guda ɗaya tak. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce daga nan kuma wa humilatil ardu, sai a ɗauke ƙasa, wal jibalu, da duwatsu waɗanda su ne ƙusosin da suke dasa wannan ƙasar, fadukkata, sai a game su, a haɗa su, a daka su, dakkatan wahidatun, daka guda ɗaya. Fa yawma idin, a wannan yinin kam, waqa'atil waqi'a, mai aukuwar ita ce tashi alƙiyama, waqa'at, ta riga da ta auku, ba kuma abin da ya rage. Wan shaqqatis sama'u, sa'annan sama za ta tsage. Fahiya yawma idin, ita samar a wannan yinin, wahiyatun, tana mai rauni, ba ta da wannan ƙarfin da take da shi kafin ranar tashin alƙiyama. Wal malaku, su kuma jinsin mala'iku za a gansu gaba ɗaya, ala arja'iha, a sassa ɓangarori na wannan sama. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum, wato thamaniyatun, waɗansu mala'iku guda takwas, wa yahmilu arsha rabbika, za su ɗauki al'arshin Ubangijinka, fawqahum, a samansu, yawma idin, a wannan yini. Yawma idin, har wa yau a wannan yinin, tu'raduna, za a gurfanar da ku, la takhfa minkum khafiya, wato duk abin da yake mai koyuwa ba zai koyu ba a cikin lamarin ku a wannan rana a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Wa'annan duk ayoyin suna bayani ne game da abubuwan da za su auku ranar tashi alƙiyama, don Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar mana da cewa lallai akwai tashin alƙiyaman nan. Kada a rinka jin akwai tashin alƙiyama, akwai tashin alƙiyama, babu bayaninsa, wani ya ƙaryata. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da bayyana mana ga iri abubuwan da za su faru a ranar tashin alƙiyama. A ɓangare guda kuma ya zamanto abin tsoratarwa ga duk wanda bai yi imani da wannan tashin alƙiyaman ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mala'iku, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa."
Babu wani wanda ya san adadin mala'ikun Allah Maɗaukakin sarki sai shi kaɗai ya barwa kansa sani. Amma daga cikinsu akwai waɗansu mala'iku da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi sunayensu, kaman Maliku, mala'ika ne wanda yake gadin babbar ƙofar shiga wato yankin wutan jahannama. Shi Maliku shine mai tsaron wannan ƙofar shiga wutan jahannama. Sa'an nan akwai Ridwanu, shi kuma Ridwanu yana nan shine mai tsaro na ƙofa shigan aljanna. Sa'an nan akwai Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu. Shi mala'ika Jibrilu shine mala'ikan wahayi. A duk wani annabin da Allah Maɗaukakin sarki zai masa wahayi, mala'ika Jibrilu shi zai jibinci wannan lamari na kai masa saƙo kai tsaye daga Allah Maɗaukakin sarki. Shi kuma mala'ika wato Mika'ilu shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa ragamar duk wani arzikin da zai sauko a ƙasa. Haifan ɗa za a yi, ruwan sama za a yi, mulki za a samu, kuɗi za ka samu, gonarka za ta yi kyawu, da makamantansu gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta wannan ɗin a hannun mala'ika Mika'ilu. Shi kuma Azra'ilu wato mala'ika ne na ɗaukar rai. Duk wani abin da ransa zai fita a duniyan nan, sawa'un ɗan adam ne ko dabba ne, hatta daga cikin mala'ikun suma ko aljani ne, duk sai ya biyo ta hanyar mala'ika Azra'ilu. Ina ganin shi yasa mutane ba a sanya wa ‘ya'yansu sunaye Azra'ilu, amma za ka samu an sa Jibrilu, an sa Mika'ilu, amma ba za ka taɓa jin Azra'ilu ba. Ko akwai ɗan da ka taɓa jin an kira shi Azra'ilu? Babu, ana tsoron mutuwa. Shi kuma Israfil, tun ran da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ƙaho. Wannan ƙahon zai yi busa a cikin wannan ƙahon sau biyu zuwa sau uku. Akwai nafhatul faza'i, busa wanda zai yi wanda duniya gaba ɗaya idan aka ji wannan busar kowa sai ya tsorata, kowa hankalinsa ya tashi. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin. Zalzalata sa'a wato girgiza na tashin alƙiyama, busan farko kenan. Za a yi girgiza na fitan hankali ta yadda tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Mace wanda take da juna biyu ma za ta jefar da take da ɗa tana shayarwa, za ta jefar da ɗanta, bata san lokacin da za ta jefar da wannan ɗan ma ba. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, wanda ko take da juna biyu wannan tsoron zai sa sai ta yi ɓari. Wa taran nasa sukara, amma ba wai fa ta yi ɓari ta tsaya kuma tana neman masu jinya ba, a'a, ba za ta san cewa ma ta yi ɓari ba, ta manta da cewa mai dama tana da juna biyu saboda tsoro. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara nasa sukara, zaka ga mutane gaba ɗaya sun imaushe, suna cikin maye, sun fita hayyacinsu. Allah ya ce wa mahum bisukara, ba wai buguwa suka yi ba, walakinna azaballahi shadid, sai dai azaba ce ta musu tsanani. Sa'an nan bayan nan akwai busa kuma wanda za a idan ya sake yin wannan busar, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta wannan abu in dai yana da rai mutuwa zai yi. Wa nufiqa fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Ko duk halittun da suke cikin sammai da ƙasai masu numfasawa za su mutu idan mala'ika Israfilu ya yi busa ta biyu. Illa man sha Allahu, sai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya so, su ne wa'annan ɗin mala'ika Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu, wa'in suka ce da mala'iku waɗanda suke riƙe da al'arshi. Thumma nufikha fihi ukhra, sa'an nan ya sake busa ta uku. Fa idahum qiyamun yanzurun, a wannan lokacin ne za a yi tashi alƙiyama. Amma wa'ancan da suka rage ɗin, su ɗin ma mala'ikun, Allah Maɗaukakin sarki zai sa mala'ika mai ɗaukar rai ya rinƙa bibiyan su ɗaya bayan ɗaya. Gaba ɗaya mala'ikun nan sai ya ɗauki rayukansu. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye shi, to yanzu kuma Wane ne ya rage yake numfasawa? Ya ce, ya kai Allah, sai ni bawanka. Mala'ikan mutuwa kenan. Allah Maɗaukakin sarki ce, to dama na riga da na hukunta, kullu nafsin za'iqatul maut. Kai ɗin ma ba za ka rayu ba, dole ka je ka ɗauranka. A wannan lokacin mala'ika mai ɗaukar rai shi da kansa zai je ya fitar da ransa. A lokacin da yake fitar da ransa, nan ne zai ji zafin fitar da rai, sai ya ce, ya Allah, da na san haka ne fitar rai ke da zafi, da na ƙara sauƙaƙa wa muminai fiye da yadda na sauƙaƙa musu. Fitar rai na da matuƙar wato azaba da wahala. To wannan busa ta uku ita ce Allah yake nufi a nan, fa idza nufikha fi suri nafkhatun wahida. Idan aka yi busa a cikin ƙaho, nafkhatun, busa, wahidatun, guda ɗaya rak, to shikenan, wa humilatil ardu wal jibal, sai a ɗauko duwatsun duniya da ƙasan duniya a game su gaba ɗaya, a buga ɗaya akan ɗaya, a ninnika su gaba ɗaya su koma su zamanto kasiban mahila, wato tamkar da yashi wanda yake kurara. Fadukkata dakkata wahida. Fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. A wannan ranar abin da Allah madaukakin sarki ya ce za a yi tashin alƙiyama nan ya riga da ya faru ma ya ƙare. Wan shaqqatis sama'u, to sai maganar sammai kuma. Ƙasa da duwatsunta ga yadda aka maida ta, an gama nike ta. Sammai su kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu labari ya ce da muke ganin su, tun da aka fara duniya ba a taɓa ganin sama ta tsage ba, amma ranar tashin alƙiyama saman ma za ta tsage. Don me? Wan shaqqatis sama'u fa hiya yawma idhin wahiya. A wannan yinin ita ma saman za ta kasance tana da rauni a ta yadda za ta tsage a lokaci guda, mala'ikun da ke cikin samman su sauko. Allah ya ce, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Sai a saukar da mala'iku matuƙar saukarwa. Bayan an gama tattara mutane, a tattara dabbobi a gefe guda, sa'an nan a kawo mutane su za su zagaye waɗannan dabbobin, a kawo aljani su su zagaye waɗannan mutane. Sa'an nan Allah ya sauko da mala'ikun sama ta ɗaya su zagaye aljanin nan, mala'ikun sama ta biyu su sauko su zagaye mala'ikun sama ta ɗaya, na sama ta uku su zagaye na sama ta biyu, na sama ta huɗu su zagaye na sama ta uku, haka nan har na sama ta bakwai su su zagaye na sama ta shida. To sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu. Ya ku taron aljani da mutane, dalilin ku ne aka yi wannan yini, dalilin ku ne aka yi wannan abin da aka aiwatar gaba ɗaya na wa'annan shirye-shirye na tashin alƙiyama. A yau idan akwai wanda zai iya guduwa shiga cikin sama ko ya shiga ƙasa, to bismillah, fanfuzu, a gudu mana. La tanfuzuna illa bi sultan, babu mai tserewa a wannan inda aka yi tashin alƙiyama illa bi sultanin, sai da hujja. Ita wannan hujjar ita ce kawai a zo da la ilaha illallah. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana la ilaha illallah a cikin zukatanmu. Wan shaqqati sama'u fa hiya yawma idhin wahiya wal malaku ala arja'iha. Za a ga mala'iku a sassan duniya. Idan mutane da aljani aka ga wutan jahannama, kowa hankalinsa zai tashi, za a fashe gaba ɗaya, kowa ƙoƙarin gudu yake. Ta inda gaba ɗaya mutane da aljani suka tafi, sai su tarar da mala'iku ga suna suna riƙe da tukuba suna gadin wa'annan ɓangarori. Ba inda za a gudu aje sai an gama hisabi. Wal malaku ala arja'iha. To sa'an nan kuma mala'iku za su ɗauko al'arshin Ubangiji, al'arshin Ubangiji su taho da shi. Wannan al'arshin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari, ko kuma a'a wani al'arshi ne wanda yake saboda wannan yini ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi, wallahu alam. Amma dai Allah ya ce za su ɗauko al'arshin Ubangiji yawma idin samaniya, waɗansu mala'iku, nau'i na mala'iku guda takwas, su kuma dama aikinsu kenan su kula da al'arshi. Fawqahum ɗinnan ko ma ya zamana suna riƙe da al'arshin a samansu, ko kuma fawqahum ya koma zuwa ga almalaku ɗin, suna riƙe da al'arshin a saman sauran mala'iku, ko kuma fawqahum a saman mutane da aljani. Wal malaku ala arjaya wa yahmilu arsha rabbika fawqahum, wato suna ɗauke da al'arshin Ubangiji a ranar tashi kiyama. Allah Maɗaukakin sarki zai zo a wannan ranar saboda wato yin hisabi. A ina dama Allah yake sai ya zo a wannan lokacin? Ba wai ana nufin Allah Maɗaukakin sarki zai taso daga wani gu ya zo dama bai babu shi a wannan gun ba. A'a, Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana Bayyana da zai yi hisabi, ta yadda kai wanda baka sani ba idan ka ganci zaka ɗau tamkar cewa yanzu ne ya zo a wannan guri. A'a, dama yana nan, bai bayyana ba ne. A wannan sa'ilin ne Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana saboda ya ma mutane hisabi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Kun ga ko idan za a yi wannan hisabi, Allah ne zai yi hukunci, kun ga akwai tashin hankali. Don haka Allah Maɗaukakin sarki tun da wuri ya faɗakar da mu, wanda ya yi imani sai ya shirya wannan yini, wanda ko bai yi imani ba ya jawo wa kansa ruwan da zai dake shi. Allah tsare mu. Yawma idhin tu'raduna, a wannan ranan za a gurfanar da ku, inji Allah Maɗaukakin sarki. La takhfa minkum khafiya, babu wani abu mai ɓuya wanda zai ɓuya daga gare ku. Wato Allah Maɗaukakin sarki ba zai kasa bambanta tsakanin mumini da kafiri ba. Allah Maɗaukakin sarki ba za a ɓoye masa wani sirri wanda dama aka yi ashe an ɓoye wa Allah Maɗaukakin sarki bai gane wannan sirrin ba. La takhfa minkum khafiya. Sa'annan duk abubuwan da dama ɗan adam ke ɓoyewa a jikinsa, yana jin kunya bai son a ga wannan abun, babu wani abin da zai ɓoye a jikin ɗan adam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Nana Aisha, Annabi ya ba da labari ya ce ranar tashin alƙiyama za a yi tashin alƙiyama, kowa zai fito wato hufatan uratan, ba takalma, babu tufafi, babu komai a jikin ɗan adam, kamar yadda ranar da aka haife shi haka nan zai taso, hatta kashiya ba a masa ba, haka nan zai taso. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Aisha ta ce, ya manzan Allah, ya za a yi wannan irin wannan tashin alƙiyama? Don ta ƙara jin dai wani bayani Annabi zai yi, ai ba wai don bata gane ba. Annabi ce, kai kin ga Aisha, a wannan ranar namiji ma bai san matsayin shi namiji ba ne, mace ma bata san ita ma ta mace ba ce. Kowa yana ta ƙoƙarin menene ma ke faruwa, me zai faru yanzu, ina za a koma, aljanna ko wuta, kowa hankalinsa ya tashi. Ana ganin wuta tana nan tana ƙoƙarin za ta haɗiye mutane gaba ɗaya. Mala'iku dubbai suna riƙe da linzami na wannan wutar, sai ta yunƙuro sai mala'iku su janye wannan wutar. Tana cewa a ƙyale ta haɗiye mutanen nan gaba ɗaya don sun saba wa Allah a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya fitar da mu lami lafiya a wannan rana. Na'am.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce to makomar mutane dai zai zama ɗayan gidajen nan guda biyu, ko ma ya zamana waɗanda suke ɓangaren dama, ko ma ya zamana waɗanda suke ɓangaren hagu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara da bayani akan waɗanda za a ba su littafin su a hannun dama. Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu, amma wanda ya sa'a aka miƙa masa littafinsa biyaminihi a hannun damansa, fa yaqulu, shi saboda tsananin farin ciki sai ya ce ha'u, ya ɗan uwana ku zo, ko kuma ku karɓa, iqra'u, ku karanta kitabiya, littafina. Ranar tashiyar kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai wawware mutane waɗanda suke ‘yan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki zai ba kowane mutum takaddansa wanda aka rubuta masa a nan duniya. Da yake aikata ayyukansa a nan duniya, akwai mala'ika wanda Allah ya wakilta yana rubuta ayyuka na sabon Allah, akwai wanda yake rubuta ayyuka na ɗa'an Allah. A randa ɗan adam rayuwarsa ta zo ƙarshe, za su naɗe wannan takardar sai su makala masa a wuya. Allah Maɗaukakin sarki ce wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowane ɗan adam za a makala masa ta'irahu, wato littafin ayyukansa, fi unuqihi, a wuyansa, wa nukhriju lahu yawmal qiyamati, sai mu fitar masa da wannan takaddan ranar tashi alƙiyama, yalqahu manshura, Zai tarar da wannan littafin yana nan shimfiɗaɗɗe, sai a ce masa ikra kitabaka, ka karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan littafin ya isa a karan kanka kai ma kama kanka hisabi, ka san ina ne makomarka. To mumini zai fara karanta abubuwa waɗanda suke marasa kyawu na laifukan da ya aikata a duniya. Yana karantawa hankalinsa na ƙara tashi, yana ƙara karantawa hankalinsa na tashi. Amma dai kun san babu mutuwa, duk tsoron da zai yi dole ne ya haƙura haka ya ci gaba da karatun wannan littafi. Yana karatu, yana karatu, yana karatu, sai ya gama karanta laifukansa tatas, kuma yana iya tunawa a lokacin da ya aikata wa'annan laifukan. Shikenan sai ya fara kuma karanta kyawawa. Ya karanta rana kaza ta ka aikata sabon Allah kaza ɗin nan, da ka aikata da'ar Allah kaza ya goge shi, ka ba da sadaka ya goge sako na kaza, ka yi azumi ya goge sako na kaza, ka yi sallah haka, ka yi kyautata alaƙarka da mutane, abokannanka, iyalanka, yan iyayenka da makamantansu. Da ƙarshe sai ya kai ƙarshe cewa zunuban nasa gaba ɗaya an kankare su, Allah ya gafarta masa. A sai kawai an bijiro masa da su ne saboda a tunatar da shi cewa ya aikata su, amma kuma gashi Allah ya gafarta masa gaba ɗaya. To a lokacin da ya ga wannan ya samu gafaran Allah Maɗaukakin sarki, shikenan sai ya yi kuwa ya kira mutane ya ce ya ku abokanai na, ku zo ku karɓi littafi na ku karanta ku gani, ni na tsira. Ina fata gane, kamar dai ka rubuta jarabawa a nan duniya, ka samu wannan jarabawar ta fito kashi 100%, ba haka za a fara yaɗawa ana gaya wa mutane ba, yan uwa da abokanan arziki, wanda zai yi farin ciki ya yi farin ciki, wanda zai yi baƙin ciki ya mutu da baƙin ciki, ba haka ba? To haka nan ma a lahira nan ma za a yi haka. Duk wanda ka sani abokinka ko ɗan uwanka, sauran ƴan aljanna sai ka ce musu ku karɓi littafi na nima ku karanta, nima na haye. Allah sanya mu a ciki. Inni zanantu, wai lalle ni na tabbatar. Zannu yakan zo da zato, wani lokaci kuma yakan zo da tabbatarwa. A nan ma'anan zannu a nan tabbatarwa. Wai inni zanantu, lalle ni na tabbatar, anni mulaqin, lalle ni mai gamuwa ne, hisabiya da hisabina. Dama tun a duniya na riga da na san za a yi tashin alkiyama kuma za a yi hisabi, don haka ban yi ƙasa a gwiwa ba, ban ɓata lokaci ba, ban yi sakaci ba, na tsaya da ayyuka na ibada. Bayan na yi imani, na tsaya da ayyuka na ibada da yawan istighfari da makamantansu. Wato dalilin tsirarsa kenan a yau. Ina fata gane dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya tsiratar da shi. Fahuwa, don haka shi fi ishatin radiya, yana cikin wata rayuwa wanda take yardar rayuwa. Shi ɗin karan kansa ya yarda da irin wannan rayuwar da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye shi a ciki. Babu rashin lafiya, babu tsufa, babu ɓacin rai, babu baƙin ciki, babu wani duk abin da zai dame shi, babu wannan. Don haka ya yarda da irin wannan rayuwar. Allah sanya mu a cikin wannan rayuwar. Fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya. Sa'annan kuma wannan rayuwar da zai yi ta yardadda a cikin jannatin, gidan aljanna aliya, waɗanda suke gidajen nan maɗaukakan gidaje ne, waɗanda aka gina benayensu, inda a duniya ne idan ka kalli wannan benen sai ka kalla har iya ganin idonka ba za ka ga ƙarshen wannan benen ba. Amma saboda a aljanna Allah Maɗaukakin sarki yakan ba ɗan adam kaifin ji da kaifin gani wanda da bai same shi a duniya ba. Duk abin da kake buƙatar gani za ka gan shi daga bangon duniya har bangon duniya. Iyakashin inda gininka ya tsaya kana kallo, benaye hawa miliyoyi ko biliyoyi, bene ɗaya hawa kan hawa, hawa kan hawa, wanda mala'iku ne suka yi gini wannan gini, ba aljani ba, ba ɗan adam ba. Aka ƙawata wa'annan gine-ginen su ne Allah Maɗaukakin sarki ce to fi jannatin aliya, gidan aljanna wanda take maɗaukaka. So wato aljannonin suna nan daban-daban, akwai jannatul na'im, akwai jannatul khuld, akwai firdausi, akwai Ridwan da makamantansu. Amma wannan din jannatul aliya ita wato aljanna wanda take da dogayen benaye. Allah sanya mu a ciki. Qutufuha daniya, sa'annan kuma nunannun ƴaƴan itatuwan wa'annan gidajen aljannan daniyatun, suna makusanta ga wanda yake ɗan aljannar. Wai duk wanda ya shiga aljanna idan kana tsaye ma kana iya tsinkowa ka sa a baki.
Idan kana zaune ma haka, idan ma kana kwanci haka, idan ka ga dama ka ce kai ya ɗan iccen ma ya zo har a bakinka kawai ka tsinka da baki, duk yadda ka ga dama dai Allah Maɗaukakin sarki zai maka haka. Qutufu adaniya, suna kusa da ɗan aljanna wanda yake buƙatar tsinko su. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu kulu, ku ci duk wani nau'i na abin da kuke sha'awa na shi, washrabu, sa'an nan kuma ku sha duk wani nau'i na abin da kuke buƙatar sha a nan cikin aljanna, hani'an, cikin ni'ima da jin daɗi, bima aslaftum, wannan ɗin sakayyan da aka muku na abin shi da abin sha, kun samo sakayyan ne don abin da kuka gabatar na ayyukanku fil ayyamil khaliya, a ranakun da suka shuɗe, wato a duniya kenan. Musamman bayan Allah muminai waɗanda suke azumtar watan Ramadana suna hana kansu abin shi da abin sha saboda tsoron Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai ce musu to a duniya kun wahala da azumi, kun daure, kun hana kanku abin shi da abin sha, to yau an saka muku da abincin aljanna da abin shan aljanna. Kun rinka azumin ranar Arfa, ranar Tasu'a da Ashura'a, ayyamul bidi, ranakun Litini da Alamis, kuna azumtar waɗannan kwanakin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kai, da haka babu abin da ya kamata a saka muku sai a baku abin shi da abin sha irin nau'in da kuka ga dama, kuma ku more a cikin wannan gidan aljanna. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a wannan kaso. Na'am.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
To sai ɓangare na biyu, waɗanda suke su ne waɗanda za a miƙa musu littattafansu a ɓangaren hagu, a hannayensu na hagu. Allah ya tsare mu da wannan ɓangare. Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu, amma duk wanda aka miƙa masa littafinsa bishimalihi, a hannun hagunsa, fa yaqulu, sai ya rinƙa cewa ya laitani, kaitona, ina ma da ashe ni ɗin nan lam uta kitabiya, ba a bani ma littafi na ba kwata kwata. Wato kafin a ba su littattafan nasu, duk wani ɗan wuta sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa a kamo hannunsa na hagun nan a sanya a cikin ƙirjinsa, sai ya fito ta baya, sa'an nan sai a miƙo masa littafin a bayan bayansa, yana riƙe da shi a hannun hagunsa, sa'an nan sai a murɗe wuyansa, ƙeya ta koma ta inda fuska take, fuska ta koma ta inda ƙeya take, wato ya zama na fuskar kuma yanzu tana seti da bayansa, shi ɗan wuta kenan. Fuskansa kuma ƙeyarsa kuma yana seti da cikinsa. An gane ko? To sa'an nan sai a ce masa to karanta littafinka. A wannan lokacin kafirin zai ce kai, ina ma da a ce ma dai ba a bani wannan littafin, saboda ya ga iri abubuwan da suke a cikin wannan littafin na laifukansa. Da farko shi ma zai kara karanta ayyukansa, kyawawan ayyukansa, ya aza haka abin zai rinka tafiya har daga ƙarshe ya je ya fara ganin da ya aikata abu kaza ɗin nan na sabon Allah ya rusa aikinsa na da'ar Allah na kaza. Wancan sabon Allah ya rusa, da ya sha giya Allah ya rusa ayyukansa na sallah na kwana kaza. Da ya zina Allah ya rusa ayyukansa na kaza.
Da ya ƙarya, Allah ya rusa ayyukansa nan kaza. Daga ƙarshe dai a waye gari bai da aiki ko da guda ɗaya. Wani zai yi sa'a ma ba a bin sa bashi, wani kuma tare da cewa bai da aikin lada ko guda ɗaya, sa'an nan ko ga haƙoƙin mutane a kansa. Me zai faru? A rinka ɗauko laifukan mutane, zunubansu, ana zuwa ana lafta masa. Wane yana bin sa dubu kaza a duniya, to yanzu kuma bai da lada, to wane kawo zunubinka na dubu kaza ɗin, sai a ɗauko sai a lafta masa. Allah tsare mu. Sai ya ce walam adri ma hisabiya, ni ban san ma menene makomar hisabi na ba, yanzu ban san ma ina za ni ba, wani iri ma hisabi za a min ma tukuna. Bai san ma iri hisabin da za a masa ba, yana kutsa kansa a cikin duk wani nau'i na tunani. A ƙyale shi a haka a cikin irin wannan yanayin ma wani nau'i ne na azaba. Inda zuciyarsa tana iya fitowa ta faɗi, za ta faɗi, amma babu halin yin haka. Ya laita ha, ina ma da ashe mutuwar nan da muka yi ta a farko, kanatil qadiya, ta zamanto ita ce za ta hukunta ƙarshen rayuwana. Wai ina ma da ashe ya mutuwar nan da yi bai sake tashi ba, daga mutuwan duniya, daga nan ko ba a yi tashin alƙiyama ba, shi hakan da ya fi masa. Ma aghna anni maliya, ya ce wai duk abin da ya tara na dukiya, wannan dukiyar bata wadace shi ba, bata amfanar da shi ba. Gashi yanzu yana fuskantar hisabi mai tsanani, sa'an nan kuwa daga ƙarshe makomarsa za ta zama ta wutan jahannama. Ina amfanin dukiyar da ya tara a duniya? Allah tsare mu. Halaka anni sultaniya, sultaniya koma ashe sarauta, wato wataƙila ya samu sarauta a duniya. Kun ga wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane mutum sarki ne a gidansa, ko ba haka ba? Idan kana da mace, kana da ƴaƴa, to kai sarki ne, sai abin da ka umurce su, sai abin da ka hana su, ko ba haka ba? To wani ɓangare ne na sarauta, daga kan gidanka za ka fara sarauta, sa'an nan har ka kai ka zamanto wataƙila mai anguwa, ka kai ga matsayin hakimi, ka kai ga matsayin wataƙila sarki, har duk inda sarauta za ta kai dai. To idan ko ba haka ba, sai ya zama na sultaniya wa sultan, hujjoji da dalilai su ma ana kiran sultan. To wai halaka anni sultaniya, wato hujjojinsa, dalilansa gaba ɗaya sun ɓace, yanzu bai iya maganin su ba. Abin da ya masa, abubuwan da ya bautata musu a duniya da abubuwan da rinka musu hidima a duniya, gaba ɗaya ya neme su a tashin alƙiyaman bai gansu ba. Don akwai waɗanda suke bauta wa gumaka, suna cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wai suna bautata musu don su samu kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar bautan waɗannan gumakan. Wai waɗannan gumakan za su sheshe su ranar tashin alƙiyama, kamar yadda mai karatun Alƙur'ani zai rinka karanta Alƙur'ani. Annabi ya gaya mana ba Suratul Mulk na ceto ba, Suratul Baqara, Suratul Ali Imran ba suna ceto ba, azumi ma zai zo yi ceto ba. Yawwa, to su ma haka suna bautawa abubuwan bautan su, wai za su cece su. To ranar tashin alƙiyaman za su nemi wa'annan ababen bautan gaba ɗaya su rasa su, sai ya ce halaka anni sultaniya. Ko kuma a'a, sarautan da ya samu a duniya, wannan sarautan ta ingiza shi har ya zamana ya aikata abin da zai kai shi wutan jahannama. Don an taɓa samun wani sarki wanda yake cewa kai, ai dai a ce wai an ga hulan sarki a cikin aljanna, abun kunya ya faru. Abin da ya dace da hulan sarki shi kan a gan shi a cikin wutan jahannama. Yauwa, ya yi sarautan duniya, shi wannan sarkin shi ya kai yakan kama mutane ya gina su, wato ginshiƙan gine-ginensa a duk inda ka je za ka yi kwana, za ka tarar da mutum ne aka dasa ya zama fira da shi aka gina, wai wani abu ne na tinƙaho a zamanunukansu. Shi yasa da aka masa nasiha ya ce ai abun kunya ne a ga hulan sarki ma a cikin wai aljanna. Yawwa, idan sarki ya yi sarauta ya kai sarki, sai a ga hulansa a cikin wutar jahannama. To ire-iren waɗannan sarakunan ga makomansu ranar gobe kiyama, sai ya ce halaka anni sultaniya, sarautar nan da samu ita ta halakar da ni, ta ingiza ni, don haka ta kai shi wutar jahannama. Allah tsare mu. A wannan lokacin ya gama ƙorafinsa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mala'iku khuzuhu fa gulluhu, ku kama shi ku ɗaɗɗaure shi. Wato alghallu shine a sa mutum a cikin ƙuƙumi. An san ƙuƙumi ko? Akwai waɗansu itatuwa waɗanda ake ɗaura kaman kare hakan nan mai cizo, ko kuma kura hakan nan ana yawo da shi ta yadda bai isa ya waiga hagu ko dama ba. Wa'annan itatuwan an sa daga nan kafaɗa zuwa ga wuya, idan zai waiga sai wannan icin ya soke shi. To wannan kukumi kenan. To za a musu ɗauri wanda ya ninninka wannan. Yadda za a yi ɗaurin lahira, kamar yadda Allah ya ce thummal jahima sallu thumma fi silsilatin, sa'an nan ku sanya shi a cikin wutan jahannama ku kona shi a ciki. Thumma fi silsilatin zar'uha, sa'an nan ku sanya shi a cikin wata sarƙa, zar'uha wato tsawon wannan sarƙan 70 zira'an, zira'i 70, faslukuhu, sa'an nan ku shigar da shi a cikin wannan sarƙa. Zira'i 70 ɗin nan aka ce zira'i na mala'iku fa, zira'i na mala'iku ba zira'i na ɗan adam ba, zira'i na mala'iku wanda Allah shi kaɗai ya san wato yawan tsawon wannan sarƙar. Idan aka kamo ɗan wuta, watakila za ka yi mamaki ka ce, a to ɗan adam ɗin nan za a masa irin wannan auri na sarƙa na zira'i 70, na zira'i kuma na mala'iku. Ɗan wutan idan za a kai shi wuta, ba za a ƙyale shi akan halittarsa ta duniya ba, saboda idan aka ƙyale shi akan halittarsa ta duniya, wutan ma bata ga abin da za ta ƙona ba, bare ma ya ji zafin ma sosai. Bari a girmama halittarsa, a faɗaɗa halittarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya ce haƙorin ɗan wuta kowane haƙori guda ɗaya kamar dutsen Uhudu, haƙori ɗaya kamar dutsen Uhudu. An gane ko? To idan aka ƙirga haƙora 28 zuwa 30 wa'anda ɗan adam ke da su, duwatsun Uhudu guda 30 a cikin baki kaɗai. To menene tunaninka game da girman kan? To baki kaɗai ya haɗe wato duwatsun Uhudu guda 30, to ya girman kan kuma yake? To idan kai aka bayyana girman kai, ya girman gangan jikin kuma yake? Don haka Allah zai halicce su da girman gaske saboda wuta ta ji daɗin ƙona. In ba haka ba za su kai komai a cikin wutan jahannama ba. Ma keken ramin wutan jahannama da Allah ya halitta ya mata alƙawari za ta ƙoshi ranar tashar kiyama, ina za ta samu ta ƙoshi in ba an faɗa da girman su ba? Ina fata an gane. To mala'ikun nan za su ɗauko wannan sarƙar, su zo su sanya wannan sarƙan a bakinsa, sai sarƙar ta fito ta dubura. To sa'an nan sai su tunkuɗa shi ya zama na kansa ya koma a ƙarƙashin gwiwoyinsa, sai ya zama na kaman almakashi, ko ba haka ba? Haka za a maida shi, irin wannan ɗaurin za a masa, a ɗaɗɗaura shi da kyau, sa'an nan kuma a shilla shi a cikin ramin wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Kun ga azabar, irin wannan azabar ba a taɓa samun irin wannan azabar ba sai dai azabar lahira. Duk wata azabar da za a maka a duniya babu wata azaba makamanciyar wannan. Don haka Allah maɗaukan sarki yana bayyana mana ƙarara sabida a ji tsoron tashin alƙiyama. Kun ga an riga da an yi bayanin aljanna. Wani mutumin kwaɗayin aljanna zai sa shi ya bautata wa Allah, ya daina sabon Allah. Don haka wanda ma kwaɗayin aljanna bai sa shi ya bauta wa Allah ba, to ga kuma ya ji tsoron wuta. Ya ji tsoron wuta, wani saboda tsoron wutan ne zai sa shi kuma ya bar sabon Allah. Amma da don abubuwan more rayuwa na aljanna kawai aka lissafa masa, wannan bai dame shi ba, sai ya ci gaba da saba wa Allah. Amma idan aka ambaci labarin wutan nan, to shikenan hankalinsa ya tashi, ya za a yi tsira daga wuta? Shi kawai buƙatarsa ya tsira daga wuta. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana mana, khuduhu faghulluhu, kama shi ku daddaure shi cikin kukumai, thumma aljahima salluhu, sa'an nan ku kona shi a cikin wutan jahim, thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an, sa'an nan ku sanya sarƙa a cikin sa wanda tsawon sarƙan nan zira'i 70, fasluquhu, ku shigar da shi a cikin wannan sarƙar. Menene ya aikata? Kamar mai tambaya ya ce, to ya Ubangiji, wai menene wannan mutum ya aikata? Allah ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Abu na farko dai, bai imani da Allah ba wanda yake al'azim, mai girman gaske. Rashin wannan imani shine mataki na farko wanda ya jawo masa shiga wutan jahannama. Duk wani laifin da za a aikata yana bayan kafurci. Ina mata gane. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya fara da maganar rashin imani. Sa'an nan abu na biyu, wala yahuddu, bai kwaɗaituwa, bai kwaɗaitarwa ala ta'amil miskini, akan ciyar da miskinai. Bayan shi kafuri ne, sa'an nan kuma shi marowashi ne. Bayan rowa kuma yana karantar da mutane su zamanto marowata, yana kwaɗaitar da mutane akan rowa. To wannan mutumin Ya cancanta ya kasance an masa irin wannan azabar saboda abin da ya shuka a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci bayansa, ya sanya musu tausayi da kyauta da taimakawa juna. Allah ya umarce mu da wannan, amma su wa'annan bayan Allah su kuma suka dukufa akan rowa, ga kafirci ga rowa. To ita rowa ɗabi'a ce ta kafurai, ɗabi'a ce ta Yahudu. Duk musulmin da ya ɗauko rowa ya maƙalawa kansa, to yana da wata ɗabi'a na ɗabi'a ta kafurci. Don addinin Musuluncin ya bambanta wa muminai da kafurai azuzuwansu. Ajin mumini za ka tarar da faɗin gaskiya, riƙon amana, sauke nauyi idan aka baka, ga kuma sallah, ga azumi, ga zakka, ga aikin hajji, ga kuma kyautatawa al'umma, girmama na gaba da makamantansu. Su kuma azuzuwan kafurai idan ka shiga za ka tarar da ƙarya, shin amana, yaudara, ha'inci, gulma da sace-sace da makamantansu duk sun haɗu. To idan ka ga musulmi yana aikata wani aiki cikin ayyuka na sabon Allah, to ba abin da ya kamata shi in ya aikata ba, ya sato ne na waɗansu ya zo ya makala wa kansa. To wannan ɗin yana iya sabbaba masa uquba da azaba a wurin Allah ranar gobe kiyama in dai bai tuba ba. Allah sa mu gane. Falaysa lahul yawma hahuna hamim. Allah madaukakin sarki ce don haka tunda waɗannan su ne halayensa, falaysa lahul yawma, a yau bai da wani hahuna a nan inda ake tashin alƙiyaman nan, hamimun wanda yake wani masoyi ko mataimaki wanda zai zo ya taya shi ya kuɓutar da shi daga azabar da Allah madaukakin sarki ya hukunta masa. Wala ta'amun, babu wani abin shi illa min ghislin, sai na daga ghislin. Ghislin wa'insu malaman tafsiri suka ce wato jini da ɗiwa da hawaye da nyawu wanda ‘yan wuta suke fitarwa a jikinsu da fitsarinsu da makamantansu saboda azabar da ake gana musu, shine zai tattaru ya tattaru ya tattaru ya koma wata magudana. To iri wannan ruwan ne za a tattara ya zamanto abun shansu. Amma waɗansu malamai suka ce wata itaciya ce wanda ita ma za ta tsiro a cikin wutar jahannama, ko ma ya zama na ita ce icen zaƙum, ko kuma wata itaciya ce zaman wanda ake kiransa ghislin, amma dai wani nau'i ne na abinci wanda yake shine mafi sharri na abincin yan wuta, wanda idan suka ci wannan abincin zai narkar da abin da ke cikin cikinsu na hanjinsu da komai da komai, haka nan zai zubo lokaci guda. Allah tsare mu. Wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Babu waɗanda suke shin wannan abinci na ghislin illa al-khati'un, face waɗanda suke sun yi aikata laifi da gangan. Al-khati'una su ne waɗanda suke aikata laifi da gangan. Al-mukhti'u shine wanda ya aikata laifi bisa ga kuskure, amma al-khati'u da gangan ya aikata wannan laifin. To Allah madaukakin sarki ce waɗanda suke aikata laifuka da gangan, to su abincin su zai zama to ranar tashar kiyama wannan abinci na ghislin. Allah tsare mu. Wato zaqqum da ghislin da makamantansu, inda za a ɗauko ƙwaya ɗaya na wannan ɗin a zo a sauke a duniya, to babu wani abincin duniya da ɗan adam zai iya ci, saboda ɗashinsa da rashin daɗinsa zai mamaye duniya kakakaf ɗinta. To irin wannan abincin ne zai zamanto abincinsu da abin shansu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce fa innahum la'akiluna minha famali'una minha albutun thumma inna lahum 'alaiha lashawba min hamim. Bayan sun shika cikin su dam da irin wannan abinci wanda yake mummunan abinci, sa'an nan kuma a ba su ruwan zafi wanda ya fi kowane ruwa zafi, tafasasshen ruwa, su sha wannan ruwan kuma a sama. Allah tsare mu da wannan azaba. Na'am.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ce fala uqsimu bima tubsirun. La ɗin nan tana iya ɗaukan koma sila ce.
Ya zama ta zo ne don ƙarin ƙarfafa wannan zancen, amma yadda zancen yake, fa uqsimu bima tubsirun, ina rantsuwa da abun da kuke gani, wa ma la tubsirun, da ma abubuwan da ba kwa gani, ina rantsuwa da su. An gane ko? Ko kuma ya zama ita ɗin tana mayar da wannan rantsuwan ne, tana hana rantsuwan. Fala uqsimu, ba sai na yi rantsuwa bima tubsirun ba, da abin da kuke gani, wa ma la tubsirun, ko kuma da abin da ba kwa gani ba. Ina fata an gane. Don haka a nan Allah Maɗaukakin sarki yana nufin koma yana gaya wa mutane, wato bayanai sun bayyana ƙarara. Duk mai buƙatar imani ya kamata a ce ya yi imani, ba ma sai Allah ya tsaya yana rantsuwa wannan addinin gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne, a'a dan akwai tashin kiyama, a'a Allah shi ai bayanai hujjoji sun bayyana, menene kuma na sai ya rantse? Allah shi a'a, ba sai na rantse da abubuwan da kuke gani ba ko kuma da abubuwan da ba ku gani ba. Ina fata an gane. Ko kuma a'a, ina rantsuwa da abubuwan da kuke gani, duk abin da kake gani wanda kake gani yana da kima a wurinka, inda za a iya rantsuwa da wannan abun to za ka yadda da wannan rantsuwar. Ko kuma abin da baka gani kana jin labarinsa, inda za a rantse da wannan abun za ka yadda. To Allah Maɗaukakin sarki ce na tattara su gaba ɗaya, da abubuwan da kuke gani da abubuwan da ba ku gani gaba ɗaya na rantse da su. Menene wato amsar wannan rantsuwar? Allah ce innahu laqawlu rasulin karim. Lalle wannan alqur'anin da kuke ji annabi na karantawa, kuna cewa a'a sihiri ne, a'a waƙe ne, a'a tatsuniyoyin mutanen farko ne. Allah shi a'a, lalle shi alqur'ani laqawlu, wallahi magana ce na rasulun, manzo, karimun, mai karanci, mai daraja. A nan waɗansu malamai suka ce a nan manzon da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi shine mala'ika Jibrilu. Wato mala'ika Jibrilu shine Allah ya ba wannan wahayin, ya zo ya karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kuke jin wannan karatun a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu ne ya kawo. Ina wata gane, ba wai kamar yadda kuke rayawa cewa a'a shaidanu ne suke kawo masa da a'a, abun ya fi ƙarfin shaidanu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce nazara bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. An gane ko? Wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum anis sam'i lama'zulun. Allah ya sam shaydanu ba su isa su sauko da alqur'ani ba. Alqur'ani ya fi ƙarfin ma ashe shaydani ya zo da shi, shaydan ba zai iya karanta alqur'ani ba. Saboda me? Akwai bayanai na tona asirin shaydanu da kuma kushe su da zagin su. Ya za a yi kuma su zo da alqur'ani da yake ɗauke da irin waɗannan siffofin? Ba zai yiwu ba. Sa'an nan ya fi ƙarfin su, innahum anis sam'i lama'zulun, an nisantar da su ma nisantarwa game da jin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi tsakaninsa da mala'ikunsa, bare ma tsakaninsa da mala'ika Jibrilu. Wa'in suka ce a'a, rasulun karim ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ake nufi. To duk dai magana ɗaya ce. Lalle wannan alƙur'ani da kuke jin Annabi yana karanta magana ce daga bakin Annabi, ba wai daga bakin aljani ko shaidanu ba. Innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'irin. Shi wannan abin da ake karantawan alqur'ani, wa ma huwa, shi bai kasance bi qawli na zance sha'irin na mawaƙi ba. Don wa'in suka ce a'a mawaƙi ne, ya iya waƙoƙi, idan ya narkar da larabci yayi waƙa kowa sai ya saurara. Wai haka Allah ya ce a'a, wa ma huwa bi qawli sha'irin, ai ba magana ne na mawaƙa ba. Qalilan ma tu'minun, ko dai yayi karanci matuƙa imaninku. Imaninku ya tsaya kawai idan aka tambaye ku wa yake saukar da ruwan sama, ku ce Allah. Wa ya halicce ku, ku ce Allah. Amma kuma ku yi imani ku yadda shine kaɗai abun bauta, yana da abubuwa waɗanda bayan saukar da ruwan sama da halittar ku akwai tashin alƙiyama, zai sake halittar ku bayan kun mutu. Wannan kan ba ku yi imani ba. Allah ya ce to imanin ku ɗan ƙanƙanin imani ne. Qalilan ma tu'minun. Wala bi qawli kahin, haka nan kuma ba magana ce ba ta bokaye, ba boka ba ne. Don suna cewa boka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aljani suke zuwa su ɗauko maganganu daga waɗansu gurare su kawo bokayensu, to haka nan shi ma Annabi wai aljani suka kawo masa. Allah ya ce a'a, ba boka ba ne, ba maganar boka ba. Qalilan ma tazakkarun, kai wa'aztuwanku ne, tunaninku da wato Iya zurfafa hangen nesan ku yayi karanci matuka. Ya za a yi ka ji Alqur'ani, sa'an nan kuwa ka ji abin da ke cikin wannan Alqur'ani, ka yi tunanin wai magana ce ta boka? Ina maganar boka ta yi kama da magana da Alqur'ani? Allah ce kai, hankalinsu ba su da hankali. Tanzilun, saukakke ne, min rabbil alamin, daga Allah madaukakin sarki wanda yake ubangijin halittu. Ya zo a wani hadisi, Umar ibn Khattab yake cewa kafin ya musulunta akwai ran da ya fito yana saurin ya je ya tare Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidansa. Yana ɗauke da bakin cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kafin ya je Annabi ya riga da ya wuce masallacin Kaaba. Sai ya bi sawun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ya iso sai ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana karanta Suratul Haqqa. Da ya ji Annabi yana karanta Suratul Haqqa sai ya rinka sauraro, yana jin yadda Annabi ke karanta ayoyin Alqur'ani, yana ta mamakin wannan larabcin, yana ta mamakin wannan Alqur'ani. Daga ƙarshe dai ya fara cewa, kai, ina ganin dai annabin nan mawaƙi ne, Allah ne ya bashi baiwa ta waƙoƙi. Sai ya ji Annabi ya karanta wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun. A'a, ya ce to kafin Annabi ya kammala nan sai ya ce to tunda ba qawli sha'ir ba ne, ina ganin kahin ne shi, boka ne. Kun ga ina tunanin haka, kuma kaga ya ce wai ba magana ne na mawaƙi ba, ina ganin boka ne, aljani ne suke tare da shi. Sai ya ji Annabi ya karanta wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Yace daga wannan lokacin kuma sai na ji akwai buƙatar na yi imani, na ji imani ya ratsa a cikin zuciyana. Wato suna daga cikin ayoyin da suka sa sai na Umar da yardan Allah madaukakin sarki dalilin musuluntarsa. Don haka Alƙur'ani, idan aka karanta Alƙur'ani, matsalar wato mafi yawan mutanenmu yanzu ba a jin ma'anar Alƙur'ani ne, amma da waɗannan kafuran suna jin ma'anar Alƙur'ani, a zo a karanta Alƙur'ani, da yawansu sun musulunta. Ina fata gane. Yana kuma daga abin da ya sa aka wato Yahudu da Nasara suka fahimci cewa lallai idan ana sauraron Alkur'ani za a musulunta, suka ce to me ya kamata su yi? Abin da ya kamata su batar da harshen Larabci a duniya. Idan ba sun yi ƙoƙari suka batar da harshen Larabci a duniya ba, daga ƙarshe duk wanda ya karanta Larabci ya ji kuma ana karanta Alkur'ani, babu makawa zai musulunta. Don haka suka yi iya ƙoƙarinsu suka rakkaza mutanen duniya akan harshe, wato harshe na Turanci ko kuma waɗansu harsuna. Hatta idan ka je ƙasashen da ake tinƙaho da su, ƙasashen Larabawa kamar Saudiya, kamar ƙasashen Kuwait, idan ka je yanzu za ka tarar larabcin su ɓataccen larabci, ba larabcin Alƙur'ani ba. Ƙasashen Misra ba su da larabci. Idan ka ce za ka yi magana da larabci wanda yake na asali, sai dai a takallonka. Za ka ga Balarabe, ɗan Balarabe, jikan Balarabe, amma idan kana magana da larabci na asali ba zai iya ji ba. Sai su ta mamaki su ce, ku ga wannan mutumin yana magana da larabci na asali. Wai a ƙasar Misra kuma har izgili ma ba a suke wa mutumin da yake magana da wannan larabci. Saboda me? Yahudawa sun riga da sun yaƙe su, suna ƙyamatar wannan yaren. Idan ka fara magana da larabci na Alƙur'ani sai a ce maka sadaqallahu azim, wai ka karanta Alƙur'ani ne. Da haka ba Alƙur'ani suke buƙatar ka karanta musu ba, ka musu magana su fahimce ka. Ƙasar Saudiya idan ka shiga yanzu, idan za ka yi magana da Turanci za su ɗauke ka da daraja da martaba da ƙima, su karrama ka. Amma idan za ka yi magana da Larabci za ka ga suna maka kallon kallo, wai ba sa sha'awar maka musu magana da Larabci. Allah sa mu gane. Don haka wato dalilin da ya sa wa'annan ɗin suka ɓata wannan harshen Larabci da gangan kuma suka ɓata, suka shigo bayan sun hana mutane karanta wannan Larabcin a can ƙasashen Laraban kuwa aka je aka ɓata Larabcin, aka maida shi sai kawai Larabci wai akwai darijiya, akwai fusha. Wai darijiya shine Larabcin da ake ta dawo da shi a cikin wa'annan birane, za ka yi cinikayya ne, za a je ma'aikatu ne da makamantansu, duk wannan darijiya. Ka ji mutum yana magana wai Balarabe, amma ka ji kamar yaren Indiya yake yi. Sun ɗauko wani ɓangare na yaren Bangladesh ko na Indiyawa da makamantansu suka harhaɗa, suka harhaɗa kawai abinda ba za ka gane ba. Allah sa mu gane. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani da harshen Larabci, yana kuɗaitar da mu mu koyi wannan harshen. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin yake cewa ku koyi Larabci saboda dalilai guda uku ma kaɗai. Saboda wato ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Balarabe ne, yarensa Larabci, kuma shi ne rabonmu a cikin annaba. Ba za ka ɗauko Annabi Musa kashe shi ne kake bi ba.
Ba za ka ɗauko Annabi Isa ka ce shi kake bi ba, ko Annabi Ibrahim ko Annabi Nuhu. A'a, dole ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne shi za mu bi. Yace to shi Balarabe ne, idan kana so ka bi shi sai ka koyi harshensa, ko ba haka ba? Yace Alqur'ani da Larabci aka saukar da shi. Shi Alqur'ani kuma shine ka san mu a cikin littattafan da Allah ya saukar. Mu ba mu da wani littafi in ba Alqur'ani ba. Ba za ka ɗauko Attaura ko Injila ko Zabura ka ce za ka bauta wa Allah ba. Ina wata gane. Yace sa'an nan maganar yan aljanna a cikin aljanna da Larabci ake yi. To menene dalilin da yasa ba za mu koyi wannan harshen Larabcin ba? Don me za mu ɓata lokacin mu? Kai iya ƙoƙarinka ka koyi wannan harshen Larabcin, ko ba kome, ko ba kome za ka ribaci rayuwarka ta lahira. Allah sa mu gane. Walau taqawwala alaina.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya koma kuma yana tsaftace Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana wanke zargin da aka masa cewa ya ma Allah ƙarya. Allah shi a'a, Annabi ya fi ƙarfi ya ma Allah ƙarya. Da ɗaya Annabi bai taɓa ƙarya ba a rayuwarsa, bare ma ya ce ya yi ƙarya ya danganta ta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ce Allah ya ce walau taqawwala, da ashe zai ƙirƙiro magana alaina akanmu, wato Allah kenan, ba'd al-aqawil, wani ɓangare na zantuttuka, wato an ƙanƙantar da alƙawlu kenan, aqawil, an raunana shi, an ƙasƙantar da shi. Wai da zai ɗauko ko da kalima guda ɗaya, ƙaramar kalima wanda take mai rauni, ya sanya ta a cikin Alƙur'ani, ya yi ƙari a cikin Alƙur'ani, ko kuma ya rage wani abu kaɗan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar masa na Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ce da hakan, inda hakan zai kasance kamar yadda kuke rayawa, to da ya san la akhadnahu bil yamin, ya san za mu kama shi da azaba mai tsanani. Al akhdhu bil yamin, wai kamo da hannun dama. Ana danganta irin wannan kamo mai tsanani da hannun dama don hannun dama shi ya fi ƙarfi a fiye da hannun hagu, ko ba haka ba? Yawwa, da haka Allah Maɗaukakin sarki ce da za a masa kamo mai tsananin gaske, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayrahu wa idhan lattakhadhuka khalila walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la'adhaqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamati thumma la tajid laka alaina nasira. Allah ce wa'annan mushrikan sun kusan da su zamar da kai, su karkatar da kai, su hana ka bin wani ɓangare na abin da aka aiko ka da shi. Saura kaɗan da ka karkata, wato karkata ɗan kaɗan, wato zuciyarka ta so ta raya maka cewa ko ka amsa kiran da suke maka akan waɗansu abubuwa da suke buƙata na mudahana. Kamar lokacin da suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da Qurayshawa, suka zo suka ce masa, wato ka zaɓo mana wani rana na musamman na daban wanda mu manya-manyan Qurayshawa za mu zo mu zauna da kai mu tattauna matsaloli na addinin musulunci idan kana so mu bi ka. Sa'an nan ka ware wa'annan talakawan kuma su goma su kuma ranar da za ka gana da su daban, amma ba zai yiwu su wa'annan faƙiran su zo, gurago su zo, makahi su zo, mu manya-manyan Ƙuraishawa masu mulki masu kuɗi ire-iren mu mu zo mu haɗu da su muna jin warin jikinsu, ba zai yiwu ba. Idan kana so a bi ka hakan ba zai yiwu ba. Annabi yana cikin haka ga Abdullahi ibn Maktum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da manya-manyan Quraishawa, ga kuma makaho ya zo a gefe guda. Annabi bai son kallon sa ma, yana ƙoƙari ya kula da wa'annan. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da abasa shi, abasa wata walla An ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkar. Wai ka daure fuska ka juya wannan makahon, menene dalili? Shi wannan makahon, wai Allah yana nuna makahon nan ya fi masa fiye da wa'ancan ɗin. An gane ko? Duk girman nan nasu da arzikinsu, Allah ya ce wannan makahon ya fi su. Wanda ya zo yana neman imani kuma ya za a haɗa shi da wa'ancan manya-manyan kafirai don kawai suna da arziki? Allah ya ce to inda ka karkata ɗin ka bi su, idan la zaqnaka dhi'fal hayati, da sai mu gana maka dhi'fal hayati, wato ninki na azabar rayuwar duniya, wa dhi'fal mamati, sa'annan kuma ninki na azabar mutuwa. Thumma la tajidu laka alaina nasira, ba za ka tarar da kuma wanda zai taimaka maka akan mu ba. To tamkar haka ne Allah madaukakin sarki yake cewa a nan, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Da zai mana shishigi na wani ɓangare na zance, ya sanya mana, ya ce ya kawo wata magana, alhalin magana sa ce wannan magana ce ta Allah, yayi ƙari kaɗan a cikin Alkur'ani, Allah ce la akhadna minhu bil yamin, da za mu damƙe shi bil yamin da ƙarfi da tsanani. Thumma laqata'na minhu alwatin, sa'annan kuwa mu yanke masa laka. Wato alwatin ita ce jijiyar da take haɗe da zuciya. Idan aka yanke wannan jijiyar, dan adam ba abin da ya rage masa sai mutuwa, ba zai taɓa rayuwa ba. Babu wani likitan da zai zo ya haɗa maka wannan jijiyar. Ina fata gane. Da zaran ta yanke to shikenan. To Allah madaukakin sarki shi da sai mu yanke masa wannan jijiyar. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, sa'annan kuwa babu wani guda ɗaya daga cikin ku wanda zai zamanto hajizina, masu wato sha makance tsakaninmu da azabtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'ansu malamai suka ce abinda Allah yake nufi wai a nan din annabi, wato Allah yana gaya mushrikai cewa annabi ya san irin wannan azabar tana nan tare da Allah, Allah zai azabtar duk wanda ya masa ƙarya. Don haka annabi kasancewarsa mai ilimi ne game da wannan ɗin, ba zai taɓa yadda ya ma Allah ƙarya ba. Wai a ce wannan Alƙur'ani da yake karantawa ƙirƙirarsa ne, amma ya danganta zuwa ga Allah maɗaukakin sarki don a yadda da shi kawai a bi shi. Ya Allah ya ce a'a, annabi ba zai taɓa yi haka ba. Ya san wane ne Allah, ya san kuma iri yadda Allah yake azabtar da waɗanda suke masa ƙarya. Wa innahu, sai dai shi Alƙur'ani dai kawai lallai shi ɗin la tazkiratun, abin wa'aztuwa ne ko abin wa'aztarwa ne, lil muttaqina, ga waɗanda suke masu tsoron Allah. Alƙur'ani wa'azi ne ga masu tsoron Allah, ba wai ƙarya ce ba, ba kuma magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, magana ce ta Allah. Wa inna la na'lamu, lalle mu mun sani, inji Allah kenan, anna minkum, lalle daga cikin ku akwai mukazzibina, masu ƙaryata Alƙur'ani duk da bayanin nan da aka yi gaba ɗaya. Duk iri waɗannan bayanin ba zai yiwu wai ku yi imani ba, ko da an samu waɗanda suka yi imani, ko za a samu waɗanda suka ƙaryata wannan Alƙur'ani. Allah sa mu gane. Wai abun mamaki kenan. Wa innahu, lalle shi ƙaryata wannan Alƙur'ani kuma la hasratun, wato nadama shi alal kafirina, akan kafirai ranar tashin alƙiyama. Wa innahu, lalle shi din la haqqul yaqin, wato gaskiya ne wanda yake na yaqini, gaskiya wanda take abinda baka gani ba amma tamkar ka gani, babu kokonto, babu shakka game da wannan gaskiya na Alkur'ani mai girma. Duk abin da ke cikin Alkur'ani gaskiya ne, duk abin da ke cikin Alkur'ani kuma adalci ne. Al-yaqini kawai kana suka yi yaqini da shi kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma waɗanda suka yi imani. Fasabbih, da haka ka tsarkaka, bismi rabbika, sunan ubangijinka, al'azimi, wanda yake mai girma, ka tsarkaka shi daga dukkan wani nau'i na tawaya ko na asu ko kuma abin da ake danganta shi da su, ka tsarkaka Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya samu gane abin da muka faɗa da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa, abin da muka kuskure Allah gafarta mana. Nan ne muka kawo ƙarshen wannan Suratul Haqqa. A darasi na gaba idan Allah ya kai mu za mu shiga farkon Suratul Ma'arij. Akwai mai tambaya?
Na'am, Allah. Ina tambaya maganan zakatul fitr ne. Mutum zai iya fidda da kuɗi ko sai da abun hawa?
A'a, ba a fitar da kuɗi.
Okay.
Eh, abin shine ake fitarwa. Na'am. To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك المشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.